Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon gaggawa ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka in dai ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa waɗanda ba ka sani ba duk da a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kake, domin abubuwan da suka faru a halin yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suka fito suna ta maganganu a dangane da yanayin mulkin tsarin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Abdurrahman Tchiani, yadda mutane da yawa suke fuskantar ƙalubale a dangane da yadda wasu da yawa suka bayyana cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, wasu kuma suna bayyana cewa ya kamata ya sauka daga kan kujerarsa a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Inda yanzu haka shugaban ceton ƙasa, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa duk wani talaka a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya samu 'yanci kuma ya samu sana'a wacce zai gudanar da rayuwarsa. Domin a yanzu haka mai sauraro ka san cewa rashin sana'a yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da matasa suke fuskanta a halin yanzu. Duk da dama mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fito sun bayyana irin abin da yake musu ciwo, rashin sana'a. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Abu namu wai ɗan kura da kallaban tumbi. A wannan mako ne wata muhimmiyar takarda mai ɗauke da sanarwa ta bayyana. Takardar sanarwa wadda ke ɗauke da saka hannun babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan Duwaniye, DJ Abu Uban Dawaki. Rangwame rahusa ta samu a gurin biyan kuɗin awon baburra a gurin hukumar jami'an kwastan Duwaniye. Garaɓasa ta samu wannan kuma a duk faɗin wannan ƙasa, wadda biyo bayan jin koke-koke na al'ummar ƙasar Nijar na nema ga gwamnati da ta yi sassauci da ragowa, to manyan magabatan wannan ƙasa sun karɓi kiran al'ummar ƙasa, inda ita wannan takarda ta babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan Duwaniye Abu Uban Dawaki ta sanar cewa hukumar jami'an kwastan Duwaniye ta keɓe tsawon watanni 3 domin gabatar da wannan garaɓasa ta ragowar kuɗin awon baburra, wato daga ranar 1 ga watan Oktoba 2024 sai zuwa ranar 31 ga watan Desambar ƙarshen wannan shekara. Wannan garaɓasar za ta gudana. Cewa a yanzu haka dai an samu ragowa kan kuɗin awon ƙananan baburra 'yan santimetar daga 50 zuwa 80 daga jika 49 da 'yan kai kuɗin awon waɗannan.
Ƙananan baburan sun komo jika 24 da 'yan tammaye. Sannan baburra daga 'yan santimetar 80 zuwa 250, dangin su moto Kasiya, Lonsin, Kinko, Royal, ko ma daga ina aka yi oda shi, ko ma dai wace irin marka ce, su ma sun samu ragowar kuɗin awon duwan, wato daga sefa jika 60 da 'yan tamaye, kuɗin awon waɗannan babura sun komo jika 29 da 'yan tamaye. Haka zalika mayan babura masu tayoyi uku uku su ma an yi sassaucin kuɗin awon, wato daga jika 124 an karkato kuɗin, an yi ragowa cewa za a biyan jika 58 da 'yan tamaye a je a auna waɗannan baburra cikin kwanciyar hankali malam, a cikin sauƙi. Kaga abin da ake so fa, haka dai ake so fa malam, a dai ji cewa dai 'yan ƙasa in sun kawo kuka hukuma ta saurara. Ga ta nan kana gani fa a nan fa su babban darakta DJ na Duwan Abu Uban Dawaki sun karɓi kira da sunan shugaban ƙasa Tchiani, da sunan majalisar CNSP, da sunan gwamnati. A wazabara matasa a kai babur a auna, a tabbatar da cewa moto naka ne, ga awo, ga takarda, ga shaida, kaga kenan ba ja wai kare ya mutu gona kura. Sannan a hankali dai magabatan wannan ƙasa suna karɓar kiran al'ummar wannan ƙasa. Nan in ka ji wannan ragowa, can ka ji wannan sassauci, gobe ka ji wancan ragowa, can ka ji fannin kiwon lahiya, nan ka ji an ce harkar petrol, nan fannin cimaka. Yo to Cani ne shugaban ƙasa, Cani ne, ka san alƙawali ne yake ɗauka wurin shi, alƙawali azumi ne, in ya ɗauka sai ya kai. A raka dai a bi ƙasar nan da addu'a dai, a ƙara dai bi da addu'a, a dinga dai bi da addu'o'i da haɗin kai cikin cuɗayya da juna da aminci da juna al'ummar ƙasar Nijar. Duk wani mai kishin ƙasa na ƙasar nan dai, ko ma wane ne, a nuna kishin ƙasar nan dai, a nuna kishin ƙasa, a nuna haɗin kai da son ƙasa, a ga dai cewa dai mu ma dai ƙasar mu ta Nijar dai an samu sauyin tafiya yadda ake buƙatar shi. Wannan shine fatan shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce musamman ma dai idan aka ɗauko wancan fanni na zaman jiran ganin kahuwar majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Tchiani ya ce za a kawa ta a ƙasar nan, ana nan ana nazari a ga dai cewa kuma su waye jagorori, manyan jagororin wannan majalisar shawara ta ƙasa. To ai a nan ne yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ke ta zaman jiran ganin an sa gwani na gwanaye, jajirtaccen fasihin jagora, ɗan kishin ƙasa mai son ƙasa, musamman ma dai wannan dai da al'ummar ƙasar Nijar ke fatan ganin shi aka sa, cewa da Muhammad Hamisu Mummuni. Laru da Listuwar ta ce kaga ko fa maganar da ake fa ba da jima ba, nan da ɗan lokaci kalilan fa ana ganin cewa dai kai za a kawo wannan majalisar shawara ta ƙasa. Lokanar Amfiri ta ce to sai mai kishin ƙasa fa. To ni kuma sai fa a makon gobe.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Haka zalika kuma na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yanayin mulkin tsarin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin, domin mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Sai mun ji daga gare ka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.